DW ra'ayin malamai.
A Nijar yanzu haka ana zaman jiran ganin sakamakon da zai biyo bayan tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnati da wakilan gwamnatin jamhuriyar Benin domin kawo ƙarshen tsamin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Tsofin shugabanni na Benin Nicephore Soglo da Boni Yayi, waɗanda shugaba Patrice Talon ya wakilta su su shiga tsakani da gwamnatin Nijar domin yin sulhu, sun gana da shugaban ƙasar na Nijar Janar Abdulrahman Tchiani cikin raha da girma da kuma mutuntawa kamar yadda aka riƙa nuna hotunan bidiyo. Shin mai shugabannin suka cimma a ƙarshen wannan tattaunawa? Hudda tsakanin Benin da Nijar za ta sake dawowa daidai kamar da take a da? Yaya makomar jigilar ɗanyen man fetur ɗin Nijar yake ya zuwa Benin domin ƙetarawa da shi waje, da ma sake buɗe boda tsakanin ƙasashen biyu? Kaɗan kenan daga cikin irin batutuwan da ra'ayin malamai na yau zai tattauna. Waɗanda muka gayyato a kan layi na wayar tarho akwai ambasada Muntari Usman, tsohon jami'in diplomasiya na Nijar. Akwai kuma Habibu Kadaure da muke ƙoƙarin neman sa, shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa. Haka muna ƙoƙarin neman Sule Umaru daga ƙungiyar farar hula ta FCR da ke a can jamhuriyar ta Nijar. Sannan shi Nasar na Hantsi daga ƙungiyar Ecole Democratic da fafutukar kare hakkin demokradiyya mun same shi yana a kan layi. Malamai, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa. Mane maku godiya sosai da kuka amince a tattauna da ku.
Barka. Eh, muna ji.
Barka, kafin mu samu dai sauran ku za mu soma da ku har lokacin da muka samu waɗannan sauran wakilai da muke nema mu su shiga cikin wannan tattauna. Ambasada Mutare, gashi an kammala tattaunawa tsakanin shugabannin Nijar da kuma waɗannan wakilai na ƙasar Benin, tsafin shugabanni da Patrice Talon ya turo suka tattauna don ganin an samu maslaha. Yana da wuya yanzu a san abin da aka cimma, amma a takamaimai akwai alamun nasara akan wannan ganawa da aka yi?
Eh, lalle a yadda aka karɓe su da suka zo tun zawarsu hilin jirgi na Yame har suka taho, shugaban Niger ya ɗauki watan President Tchiani ya karɓe su a kasan Tamna, sai koma kuma masabkinsu. Kuma daga baya kun ga akwai tsahin shugabannin Nijar Alhaji Muhammad Usman da Salou Djibo sun tafi, su ma sun gaida su kuma sun tantamna. To a yadda a karɓe su zai wata su Nijar, sai mu ce lalle ana ga alamar abin zai yi haske. Sai dai akwai abu guda wanda ya kamata a tuna mutane, don saboda kun san kamun su zo shi President Nicephore Soglo ya ba da wata amsoshi a wata tambaya da wata radio ta mishi, da ya ba da kwatamcin yadda yake ganin za a yi maganin jaye da ta taso daga Nijar tsakanin Nijar da Benin. Da ya yi kwatanta kamar a samo kwamiti na sulhu na ƙungiyar haɗa kan Afirka, watan wanda ya zana tsahin shugabanni guda biyar, kuma dai daga baya ko ga ai su biyu ne suka zo. To kamun su zo daga cikin Benin an ba da labarin cewar an yi wani zama da tsohon shugaban Najeriya, shi ma Goodluck Jonathan na Najeriya, kan su waɗannan su. Kenan shawarwari ne aka yi da latijawa dai tsahin shugabannin ƙasa wanda suke za su iya kawo ra'ayi wanda zai muhimmanci. To wannan zawar da suka yi, ni a fashin bakina yadda zan yi sai in ce sun zo su saurari shugabannin Nijar da koke-koken da suke yi, suke tuhumar Benin, abin da ya kawo kin buɗe a hanya ta iyaka ta Nijar. Kun san daga can wajen Benin an buɗe bayan an janye takunkumin ECOWAS.
To kenan kuma ga wannan matsala ta bututu na mai wadda ta taso, kenan abin biyu ne. Kenan in suka saurari abin da Nijar take tuhumar Benin da shi, za su koma, na san su faɗa ma shugaban Benin, watan Patrice Talon, kuma su ji amsa. Amma ni a fashin baki na ina ganin share hanya ce wannan tantamawa da aka yi. Ko da yake ba a yi sanarwa ta bayan taro ba, a gani na sun zo sun su saurari abin da Nijar take tuhumar Benin, su ji kakane Nijar zai buɗe ƙofar, menene za a yi Nijar ta buɗe iyaka, kuma menene za a yi a saki mai ya kurari ya tayi Benin.
Na hantsi, wannan abu ana tunanin cewa bai kamata ya kai wannan matsayi ba har a kai ana ta kai ruwa rana haka. Tun can da farko me yake ganin ya dace a ce an yi kafin ma a kawo cikin wannan yanayi na halin yanzu?
Eh, madalla, muna muku godiya. Dama tun can mutane 'yan horar hula sun nemi su ba da nasu gudunmuwa domin a samu mahita tsakanin matsalar Benin da Niger. Sai dai a wani lokaci mutane ba su fahimci waɗannan 'yan horar hula da ke neman a samu sulhu ba. Saboda yau duk abin da ake ciki ana ciki ne don saboda ƙasashen biyu, ko in ce ƙasar Niger ta ƙi fahimta da abubuwan da mutanen Benin suke nan ga nufi. Tunda dai wada wannan ya gai ne yanzu, bayan an hidda duka waɗansu takunkumi, Benin sun nuna cewa sun dawo biskan hanya wadda ya kamata a bi domin a samu sulhu tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Kuma mutanen Benin sun nuna cewa takunkumin da sun ka azama ƙasar Nijar ba sun aza ne ba don saboda Benin ba ta son Nijar, a'a, sun aza ne don saboda ƙungiyar ECOWAS ta tambaya a aza, kuma daga baya da an ce a hidda kuma sun hidda. Kenan yanzu wanga lokaci har yanzu mutanen Benin suna tahe da nuna cewa suna buƙata alaƙar Nijar da ta Benin ta dawo wa da ya kamata. Yanzu abin da ya rage shine masu shugabancin mawanga lokaci, su sozawa, da ya kamata su san da cewa ta yaga da ake ciki ta yaya ce ta yau da kullum. Kenan ya kamata a dawo a mai da hankali bisa kan abubuwan da ya kamata a tsira tsakankanin waɗannan ƙasashe biyu, ya zamanto ko nan zuwa yaushe ne mu samu mahita. Saboda yau kowa ya tabbatar da cewa tsakanin Benin da Niger babu abin da zai iya raba su, saboda mutane ne waɗanda suke halaka ta kasuwanci kuma da zumuntaka. Kenan bai kamata ba yau tahiyar siyasa ta kasance abin da zai hana tsakanin Benin da Niger su kasance ƙasashe masu jituwa. Hujjoji da kowace ƙasa ta ba da, ya kamata kuma kowace ƙasa ta yi nata ƙoƙari domin ta ba da damar tattaunawa. Saboda yau mutanen Niger mun ji duka abubuwan da suke gayi, suna nuna cewa suna gudun ka a kawo musu hari, shi yasa sun ka ƙi buɗe wannan boda tsakanin Niger da Benin. Lalle mu kuma ga namu gani yau ya kamata a ce su dawo su zamna, tunda yau in Niger ta nuna musu cewa ga abin da suke gudu, har Benin ta ba da dama, har sun kai point de presse sun ka nuna mu idon duniya da cewa abin da ake zargin su ba haka nan ne ba. To ban ga ta wata hanya ba Benin za ta yarda in an ka buɗe boda tsakanin Niger da Benin a kawo musu hari. Ya kamata kenan mutanen CNSP su dawo dukkan yanayin da ya kamata a bi domin a samu sauƙi, saboda yau ƙasashen nan biyu kowa ya tabbatar da cewa talakawa na ga wahala, kuma babu ikon da yake da amfani idan ba don saboda talakawa su samu sauƙi ne ba. Kenan bai kamata a riƙa taya cikin jiji da kai, kuma talakawa suna nan suna ganin bone, kuma babu wani salon siyasa da ake kawowa domin talakawan su samu sauƙi. Shi yasa muke son wanga dama da mutanen Benin sun ka ba da, har sun ka turo magabatansu, wadda Nigeria kwanakin baya ta turo mutanensu domin a sasanta, ya kamata mutanen Niger su kuma su ba su girman su, su aminta da cewa lalle Benin shirye take domin a shirya, saboda haka ta turo tsohon shugabannin ƙasa. Wannan ne muke fata ga mutanen da ke wakiltar ƙasarmu a wanga lokaci.
Ambasada Mutare Usman, tun can da farko wato ana ganin shugaban Nijar wato ya yi tsayin gwamin jaki kan sasantawa da ita ƙasar Benin. To amma duk da haka shi shugaba Talon ya ci gaba da neman dai shiri, duk da cewa ana gwamnatin ta Nijar tana watsi da tayinsa na sasantawa. Gaba ɗayansa a yanzu kowannensu ana jinjina masa game da yadda shi Canin a yanzu cikin girma da mutuntawa ya karɓi wannan tawaga, shi kuma yadda shi Talon ɗin ya nace kan cewa dole sai zauna an shirya da Nijar. Wannan wani abin jinjinawa ne sosai. Dole ne a zauna tun da makwabta ne kuma a zauna tare. A takamaimai tattauna da za a yi ko abin da aka cimma, kana ganin cewa zai kawo ƙarshen wannan rigima tsakanin ƙasashen biyu, ko me zai koma daidai?
So nake mutane su gane abu biyu ne. Watan in kin yarda ya shiga tsakanin ko mutum biyu ko ƙasashe biyu, kenan sai an ɗauki matakan wadda yarda za ta komo. Ka san ita Nijar da farko abin da ya hana ta buɗe ƙofa ta iyaka, ta ce tana tsargin cikin Benin akwai 'yan ta'adda wanda ake koyawa yaƙi wanda za su kawo hari a Nijar.
Wannan furci da gaske ne kuwa, tabbas ne?
Ba mu sani ba, an suna da tsargi a tun da Prime Minister na Nijar.
Saboda Benin ta karyata ai.
To ta karyata wa kenan in yo dole ta karyata mana. In ta karyata ai sai ta ce to in ba ku yarda ba ga shi abin da za su yi don ku zo ku sa ido ku gani da kanku. Kenan abin da ake cewa matakai wanda zai kawo yarda. Matakai wanda zai kawo yarda su ake ɗauka. Kenan kwa sai kaga wannan abin ya hutu, ko da ko kwamiti ne za a sa wasu na 'yan shaidu wanda ba 'yan Nijar ba, ba 'yan Benin ba, sai an samu shaidu wanda kowa zai yarda da shi, wanda zai sa ido ya gani. Na ɗaya. Na biyu, wajen zancen mai, kun san yanzu mai akwai ya mutane inspector da Nijar wanda aka tura su sa ido mai ganga nawa ne yake huta. To an ce 'yan Nijar ba sun ta yi ba su sa ido, kaka za ka tura arzikinka kuma baka nan ka yarda ka sa shi kasuwa, kuma kai baka nan wani ya riƙa kwasa shi. To kenan wannan ma sai an ɗauki matakai wanda Nijar za ta samu damar ta sa ido ta ga duke ta nawa ce take fita ana sa cikin jirgin ruwa yana taya ƙasashen duniya. Kenan wannan abun biyu dole kowane irin sulhu za a yi sai an ɗauki matakan wanda za su kawo yarda ta komo irin ta da. Kenan wannan an sani dole dama makwabci makwabci ne, kai ba za ka gusa ba daga inda kake, shi ba zai gusa ba. Kenan dole ko ta daɗe an samu an yi sulhu.
Amma matakai na sa ido, me kake nufi? A tura kwamiti ya je Benin ɗin ya duba ya ga babu 'yan ta'adda?
In aka zamna su tsahin shugabannin wannan na Benin wanda suka zo suna da dattakun da za su samu yadda za a huddo matakai wanda za su kawo yarda tsakanin ƙasashen biyu. Tunda niyyar da suka ɗauko suka taho, ai ba za su zo hannu ba hannu babban hannu haka nan ba komi. Kenan in suka koma suka faɗa yadda Nijar ita take tsaye, ana zuwa ana zuwa za a samu wannan abin wanda za a yi kuka in ba a tantamnawa. In aka fara tantamnawa ana zuwa ana zawa, duk yadda za a yi ƙarshe za a samu bakin zaren a jayo shi kuma a matsalar ta huta.
Nasar na hantsi, ya zuwa yanzu an samu ƙyas daga cikin irin abin da aka tattauna tsakanin waɗannan tsaffin shugabanni da shi shugaban Nijar Janar Abdulrahman Tchiani?
Eh to, wanda lokaci har yanzu dai babu tabbataccen magana, tunda ba mu samu fitowa ta magabatanmu daga nuna cewa suna da niyya su buɗe wannan boda. Saboda ai kun ji abin da suke gai, suna cewa suna zargin cewa a kawo musu hari ne daga kamar ƙasar Benin. Idan haka ne kuma, to wani lokaci ne su za su gamsuwa da cewa wannan magana ba za ta yiwu ba, balantana su yarda da a zo a zamna a buɗe wannan boda? Sannan kuma ina son ni in ƙara ma tunar da cewa wannan ma kalma a bar ma sa ta gaba, saboda Ba kalma ce ba wadda take iya gamsar da mutane, saboda yau in ka ɗauka tsakanin Nijar da Burkina, ai akwai iyaka, kuma daga wannan waje 'yan ta'adda suna kawo muna hari, kuma mun ga ɓannar da ke nan ga faruwa. Kuma zai hana in haka nan ne can ma wajajen nan a buƙace a liƙe waɗannan bododi ko kuma tsakanin ma wadda tsakanin mu da Tamale. Kenan mu abin da muke son mutane su gane wanga lokaci, wai zancen a nemi wata hujja da za ta nuna cewa 'yan ƙasar Nijar su kasance cikin wanga yanayi na rashin isasshen abinci wanda ya kamata, na rashin rayuwa wanda ya kamata, wannan ba abu ne ba wanda ya kamata mutane su ta ba da ƙarfi. Saboda yau na tabbatar da cewa ba ta yiwuwa cikin wanga hayaniyar da ya kasance tsakanin Nijar da Benin ya zamanto mutanen Benin su aminta da cewa a ba 'yan ta'adda kaya su zo Nijar su kawo mana hari, saboda abu ne wanda wanga lokaci mutanen Benin ba za su iya samu irin wannan zuciya da za su nuna shi ba. Kenan in ma akwai wata hujja ko kuma waɗansu dalilai da suke sa mu mutanenmu nan waɗanda na CNSP ba sa buƙata a buɗe wannan boda tsakanin Nijar da Benin, su hito kiri-kiri su gaya muna, saboda mu san abin da suke nan da nufi. Saboda in mu mun ka wani nazari da muke yi, za mu iya mu yi tsammanin cewa takaiwa don saboda Togo lokacin da muke cikin wannan yanayi na takunkumi ta buɗe muna ƙofofi, yadda don saboda ana son 'yan Nijar su kasance cikin ƙasar Togo domin su ci gaba da harkoki na kasuwanci. Mu ta kaiwa ga namu gani, ga namu fahimta, yadda don saboda su nuna musu mutunci da a tsakanin su ne suke buƙata mutanen Nijar su koma wajajen nan a lokacin da za a miƙe boda Nijar da Benin. Sai in ma haka nan ne bai kamata ba, saboda kowa ya san ita ECOWAS a kowane lokaci idan an kai magana juyin mulki tana kawo waɗansu sanction da take azama ƙasashe. Kakin ma a kawo ga Niger, ai lokacin da an kai juyin mulki a ƙasar Mali da ƙasar Burkina, Niger tana cikin ECOWAS, kuma akwai takunkuman da an ka hauda ma waɗannan ƙasashe, kuma Niger ta bi waɗannan dokoki. To me yasa har wanga lokaci su ba za su ci gaba da cewa Niger ba ta son su, tunda an samu juyin mulki, kuma yau ga sunan suna tare, kuma suna nuna cewa ma babu ma ƙasashen da suke ji da su kamar irin wadda ta ƙasar Niger? Kuma a zahiri can baya Niger ta taɓa ba da nata aminta domin a ba da waɗannan sanction. Kuma yan ka ɗauka a Nigeria ma a wanga lokaci ai muna tare da harkokinmu da ya kamata. Nigeria kuma tana cikin ƙasashen da su ma sun ka buɗe baki sun ka ce a aza takunkumi. To me yasa kuma ba za a dibin cewa daga Nigeria za a iya kawo mana waɗansu tashin hankali a ci gaba da liƙe boda tsakanin Niger da Nigeria? Kenan mutane na iya dibin cewa dan saboda Benin ta kasance ƙasa wadda kama ana iya a yi ba da ita ba, yadda shi yasa mutane suke ta aminta da irin waɗanda kalamu na za a kawo hari domin a liƙe waɗannan boda.
To madalla, muna ta ƙoƙarin neman sauran wakilai da suka riga suka ba mu amanarsu cewa za su shiga wannan tattauna, amma kuma abin ya gagara. Wato Habibu Kadaure na SDR Sabuwa da kuma Sule Umaru. Ambasada Muntari Usman, so tari idan an samu rikici tsakanin ƙasashe, manyan ƙungiyoyi irin su Majalisar Ɗinkin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Afirka, ECOWAS da sauransu dai suna ƙoƙarin shiga tsakani da kai da kawo. Wannan karan an bar Nijar da Benin ana masu kallon kallo, babu wanda ya shiga tsakani. Haka daidai ne? Me yasa haka?
Abin bai kai ba inda za a ce hal Majalisar Ɗinkin Duniya. Abin tun da ka ga yanzu wayannan wanda suka zo, sai a ba su damar su gwada dubarunsu magani. In ba ni tsammanin abin zai gagare su, tunda ana zuwa ana zuwa ana tantaunawa. Kenan sai a yi marhaba da himma da suka ba da, kuma duk wanda zai iya kamawa ya kama musu. Ni kamar abin da na faɗa, na ji abin da wani abokina ya faɗa tun ɗazu. Abu ne wanda ake zancen ƙasa da ƙasa, ba mutum da mutum ba ne, ƙasa da ƙasa. Na tabbata gwamnatin Nijar tare da sojojin Nijar in ba su tsargin cewa akwai harkar tsaro a tsakaninmu da Benin, ba za su fito su faɗa haka nan don saboda ra'ayin kansu kawai su ce ba za a shiga ba, ba za a fita ba tsakanin Benin ne. Kuma bai cin haka nan, kun ga abin da ai wannan abin da na ware na iyaka bai shahi bututu ba. Na harkar bututu daga baya ta taso, wanda aka ce a hana 'yan Nijar su je su sa ido su ga wannan ganga nawa ne yake fita yake shiga bisa cikin jirgin ruwa. Wannan kenan akwai wani abu kenan a ciki. Tunda an ba rami ne ka zance rami. In ba
Akwai manakisa ko akwai wani algushi da suke yi kake nufi komi?
Eh mana, tunda in babu wani wanda me zai hana a ce mutum da dukiyar shi ya ta yi ya ga ko ganga nawa ne ake sawa a cikin jirgin ruwa ya tafi a ce a'a.
Kamfanin China yana da wakilai a Benin, akwai wakilai na Nijar waɗanda ke sa ido kan yadda ake ɗaukar man a hitar shi zuwa China. Wannan wani abu ne da wani zai ce abu ne marasa hujja.
Akwai wakilai na kamfanin China, akwai wakilai na gwamnatin Benin. Me zai hana a bar wakilai na gwamnatin Nijar? Tunda kamfanin China ai ba zai wakilcin, tunda ɗan 'yan kasuwa ne ko? Wannan yarjejeniya ce ta kasuwanci. Cikin kasuwancin abu uku ne, da Benin da China da Niger. In an samu na China da na Benin, dole a bar a samu na Niger.
Babu na Niger da ke sa ido kan fitan man fetur ɗin daga Benin zuwa China? Babu wakili?
Babu.
Wakilin gwamnati?
Ai shine su aka kama. Ba su ne guda biyar da Niger ta tura aka kama su, aka alaka musu shari'a. Aka sa aka ba su, aka yanke musu hukuncin so na wata 18 da na talala, kuma su biyu aka sake su. Kenan babu zancen yarda kenan a cikin abu. Shine harkar abin yarda ne don me irin matakai za a ɗauka na Niger ta yarda da Benin bisa kan abin mai, kuma me irin mataki za a ɗauka na Niger ta yarda da Benin bisa abin tsaro. Shine kenan su wannan sun zo an saurare su, su sai su gaya ma Benin abin da Niger ta ce. In ya so inda wani abu wanda za su kawo, su kawo. Shine nake cewa kenan a ƙarshe sai an samu matakan da aka ɗauka na yarda ta komo tsakanin ƙasa da ƙasa.
Na hantsi, akwai maganar da ake bazawa yanzu cewa duk da ana cewa an riga an yi wannan tattaunawa, amma akwai yunkurin da gwamnatin Nijar take na karkatawa daga Chadi zuwa Kamaru a yi wani sabon bututu ya kai da mai bayan wanda aka yi wannan.
Wannan ya huce ɓanna, wannan asara ce, asara ce babba, kuma asara ce wadda 'yan Nijar za su ci gaba da kukanta, saboda banga yau wace hujja ce ga mutanen CNSP a zamanto a lokacin da an kai wannan hanyar ruwan fetur, ma'ilmanta ne sun ka tsaya sun ka diba ya kamata a yi ta nan zuwa Benin, kuma ga abin da za ta bada, a yadda a yi ta har a kashe kuɗi, manya-manyan kuɗi an ka kashe na dola. Kuma yau don saboda mutane ba sa son su fidda ra'ayin zuciya a tsaya a zamna a yi magana tsakanin ƙasar Benin da Niger, kuma ake son a kai ƙasar Niger cikin babba asara wadda za ta iya kawo abubuwa wanda gobe ma ban ma san ko ya za mu yi ramkon waɗannan asarurruka ba, saboda ba wai solution ne ba a ɗauko wannan bututu a maida wata ƙasa, saboda kowa ya san mutanen China ba za su yi mana wannan aiki kan banza ba. Manyan-manyan kuɗi ne za a kasawa domin a yi su. Kenan har yanzu kuma 'yan ƙasar Nijar za su ci gaba da jiran har wani lokaci ne za su moriya na wannan arziki da Allah ya ba su na fetur. Kenan ana so tun yanzu a tsaya a da abubuwa wanda ya kamata domin a gani nan da ba tare da an ɓata lokaci ba mun bai sauran bashin da tsakanin mu, kuma mun samu albarkacin wannan fetur. Ka a sai a kai mu kuma cikin wani abu wanda bai kai bai kama, kuma wanda zai sa ƙasar Nijar ta ci gaba da neman bashi ga mutanen shin domin cika bukatun su, kuma abu ne wanda kowa ya tabbatar da cewa in an kai haka kuma babba asara ce za ta zuwa gare mu.
To a ƙarshe, ambasada Mutare Usman, ya kace ganin za ta kasance kenan bayan dai wannan tattaunawa?
To abin da nake so mutane su gane, ko mun ta daɗe ta mu yanzu a Niger babu hanya wadda ta jin Cotonou zawa Niger ko kuma daga Lagos zawa Niger, tunda su ne muke da Benin da Nigeria su ne muke da iyaka daidai tare da su, wanda in za a yi bututu ba an biya ba ta wata ƙasa.
Kuma daga arewa muna da Algeria. Mutane su gane cewa ko da an yi na daga Niger zuwa Chad wanda zai tafi Kamaru, ba rihe na Benin za a yi ba. Tunda ana cikin zaman ƙasa da ƙasa, babu wani yadda za ka ce na yarda da wannan ƙasar 100%. Kowace kuke wannan da ita tana iya wani abu yana iya shigowa tsakaninku ya zamana abin zai kawo cikas. Kenan dole sai ka raba ƙafa. Wannan na ɗaya ne. Na biyu, wannan tantamna da aka yi muna son ta ci gaba a samu a gyaro abin. Amma ko an gyara, Nijar sai ta samu mai, akwai shi da yawa a Nijar. Kenan ita wannan na zuwa Chad kilo 140 wanda za a yi daga Nijar wanda zai kai ya tadda bututu wannan wanda Chad ta yi wanda ya nufi Kamaru. Mutane ji suke sai an yi wajen kilo 600 da wani abu. To banda wannan, da arewa ma kun san akwai mai wanda Sonatrach take nema a can iyaka da Algeria. Shi ma can in man ya samu dole sai an yi bututu wanda ya nihi ƙasar Algeria. Kenan wannan duk ba komai ba ne, raba ƙafa ne. Muna fatan mu wannan tattauna da aka fara gina ya da ruwa in ya so a samu a gyara wannan cikas wanda ya taso tsakanin Benin da Niger. Amma ko an tsare an gyara, Niger sai ta raba kawa wajen gina bututu, wajen huta da take huta da manta, ba cikin ƙasa ɗaya ba, da ƙasa ɗaya ba za ta dogara.
Gwamnatin ta Nijar za ta buɗe boda saboda mutane sun matsu da a buɗe boda saboda zirga-zirga da ake na shiga da fice na kaya, abinci da motoci da sauransu. Kuma har yanzu gwamnatin ta ƙi buɗe.
Za a buɗe boda, za a buɗe boda in an sami hanya, an zamna, an samu yarda ta shiga tsakanin ƙasashen biyu. Za a buɗe boda, dole ne a buɗe boda ko mun ta daɗe.
To, mun gode ambasada Muntari Usman Nasar na hantsi, godiya muke yi. Waɗanda muka tattauna kenan da su a cikin shirin ra'ayin malamai. Mun yi ƙoƙarin samun sauran wakilai, amma dai layi ya gagara, mun gagara samun su. A madadin dukkanin sauran abokanan aikina da kuma waɗanda muka tattauna da su, ni Abdurrahman Hassan nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.